Saboda haka malaman tarbiyya suka ce in yaro ya kai wata 6, to wannan ne zai iya buƙatar ruwa da ƙarin wani abinci, amma nono ya ishe shi. Saboda haka iyaye akwai rawan da ya kamata su dinga takawa wajen kula da nisantarsu da tarbiyya, yawan sa karatun Alƙur'ani a gida, saboda uwa ba ƙaramin tasiri take da shi a gurin uwa ba a wannan marhalar.
Lura da tarbiyyar yara.
Duk abin da kike yi, ɗa na kallon ki, wannan tarbiyyan ki ne. Shi uba bayi nan ya bar ku, to yawan karatun Alƙur'ani banda yawan jin kiɗe-kiɗe. Kin gani? To duk akwai abubuwan da suke tasiri ma yaro, akwai wanda ba mu san su ba ma, ballantana mu nisantan wani kuma mun sani son zuciya ya hana mu. To kin ga dole al'umma ta gurɓace, mu samu jarabawa. Mu samu jaraba, amma duk da haka ba mu makara ba.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya mana haka yanayin da muka shiga na kunci, yana so ne mu dawo zuwa gare shi.
Haka ne, gaskiya ne.
Yawan istighfari, ƙoƙari da tuna meye da meye na yi na kuskure na da, yawan tuba, Allah ta'ala zai sa ka dawo ka gyara, da yawan addu'a.
Gaskiya ne.
Kullum kika yi sallah kina addu'a ma yaro, kullum kika yi sallah ki dinga addu'a salloli 5, to da ikon Allah, Allah ta'ala zai taimake ki akan tarbiyyansa.
Na'am.
Dan tarbiyya daman ba ke ba ne, na Allah ne.
Sosai, sosai, sosai.
Ke naki iyayenki ne, Allah kuma sai ya cika miki da nasa. To Allah ya taimake mu.
Haka ne.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Sannu malama da ƙoƙari, gaskiya malama.
Masha Allah, gurguje.
Allah ya saka yawa malama da alkhairi. Kenan kin ga a nan ɓangaren ma fa ya kamata mu san cewa shi imanin ɗan adam fa baya taɓa cika har sai ya yi imani da me?
Haka. Haka.
Da ƙaddara.
Haka.
Ita ƙaddarar nan dama in ma mai kyau ne ko akasin haka.
Haka yake.
To kowanne ta zo ko duk a lokacin da bawa ya karɓe ta ya hamdala ga ubangijinsa ya gode masa, to lallai kuwa Allah subhanahu wataala zai canza masa da abin da yake mafi alkhairi a rayuwa.
Na'am, na'am. Haka. Kai. Na'am, na'am.
Wannan shi ne. Sannan sai haƙuri, haƙuri ma wata ginshiki ne, wata tubali ne wanda lallai idan ɗan adam, duk wanda yake haƙuri, Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin fa yana tare da shi.
Na'am, na'am. Haka. Babban sosai, sosai, sosai. Haka. Haka. Haka, haka.
Yana tare da shi. Sannan duk lokacin da ka yi haƙuri, to ka sani fa wannan abin da ka yi haƙuri akan ta ba ta tabbata, domin duk abin da yake duniyar nan babu abin da zai zo ya tabbata, dole akwai ƙarshen sa.
Haka. Haka yake. Tabbas. Iman sosai ƙarshe wannan haƙiƙa.
Yawwa, Allah ne kawai shine wanda baya da farko baya da ƙarshe.
Bayi da farko bayi da ƙarshe, haka yake.
To amma duk abin da ya faru ya tashi a duniyar nan, ya abin nan yana da ƙarshen sa, kuma in yana farko to yana da ƙarshen sa.
Masha Allah.
Da haka to mu yi haƙuri, sannan a ƙara da addu'o'i, sannan a ƙara da godiya wa Allah a duk halin da aka tsinci kai.
Haƙiƙa. Haƙiƙa. Haka. Ai na'am, na'am. Na'am, ai haƙuri ma shine babban asalin kulla khair.
Na'am, lallai miftahu kulli khair.
Haƙuri in dai ka yi haƙuri to Allah ya gama maka gata. Ka zama mai haƙuri, tarbiyya ma fa ba zai yi ba sai kana da haƙuri.
Sosai, gaskiya sosai ma.
Idan ba haka ba, wato za ki ga irin yadda iyaye suka lalatar da 'ya'yansu da bakinsu saboda rashin haƙurin. Kuma dama akan ce wanda aka masa haihuwa ana murna ne, amma abun kai kuka ne.
Na'am.
Saboda tarbiyyan ba ƙarami ba, a baki ne muke faɗa, amma ba ƙaramin jan aiki ba ne.
Sosai.
Saboda haka mai tarbiyya dole ya zama mai haƙuri. In ba haka ba sai a yi ta yanzu kwanan nan muka ga labarin wata wanda ta cire ma ɗanta kunne saboda baya ji.
To subhanallahi, to subhanallahi.
Akwai wanda garin meye ne ta doke shi a kai sai da kwanan shi ya ƙare. To kin ga irin wannan mu mata da aka san mu da tausayi, kuma yanzu babu ba haƙurin.
To subhanallahi. Wani yau kuma an waye gari.
Kin gani? Saboda haka dole mu zamo masu haƙuri. Duk rayuwan ba za ka taɓa cimma buri akan rayuwanka ba sai ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Saboda duniyan ba matabbata ba ne.
Gaskiya ne. Hakan.
Yauwa, wata rana baka cikinta.
Wato malama, wani abu ya faru ne kwanan nan.
Kin gani? To dole ku yi haƙuri. Haka.
Wato halin da ake cikin nan, idan ba a yi haƙuri ba, idan ba a koma zuwa ga Allah aka miƙa lamura ga Allah ba, to fa 'ya'ya za su yi ta zama marayu.
Na'am. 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 Gaskiya haƙiƙa.
Yanzu akwai wata baiwar Allah, baiwar Allah nan lafiya ƙalau.
Haka.
Ta yi aikinta lafiya ƙalau fa, ba mutuwa ta yi ba, amma kuma tana kwance ɓari ɗaya babu.
Allahu akbar. Haka. Okay. Haka. Wayyo, oh.
Ita ba hawan jini ke gare ta ba, ba wani abu ba.
Allahu akbar.
To don haka kai haƙuri a karɓi wannan jarabawa, wallahi akwai ƙarshen sa.
Haka. Haka, haka. Haka yake.
Yanzu kai kanka ma ka duba mana a halin fa da ake cikin, kai fa wallahi mawadaci ne.
Haka. Haka. Tabbas sosai.
Kai mawadaci ne idan kai kana samu hala kana ci sau ɗaya a rana.
Haka yake.
To wani gidan fa akwai wanda za su yi sati ba su ci ba, to kuma suna nan suna haƙuri da yanayin Ubangiji.
Haka yake. Yake. Sosai, sosai.
To kuma abun fa ba fa daga kanmu ya fara ba. Ka duba gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka duba rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallama. Ai mu kan ma muna cikin ni'ima in kika duba rayuwar baya dutse fa suke ɗaurawa a cikinsu saboda tsananin yunwa.
Muna cikin ni'ima. Dutse sosai.
Yanzu ko mu duk rashin mun nan wallahi ba za ki samu mutum da tufa ɗaya ba.
To ga ruwa ni'ima ne na Allah, in ka sha ruwa alhamdulillah Allah a yi haƙuri da rayuwa, wallahi akwai ƙarshen sa.
Kin gani? Kin gani? Kin gani? Haka yake.
Don haka wannan malama, wannan tattaunawan da kika ba mu dama muka yi, Allah subhanahu wataala ya saka yawa malama da alkhairi.
Haka. Haka. Saka mana gaba ɗaya.
Kuma wannan bai zama farko ba, ai ya zama farko amma da ikon Allah subhanahu wataala bai zama na ƙarshe ba, matuƙar ana da rai da lafiya kuma da yarda na Ubangiji insha Allah subhanahu wataala.
Haka ne. Allah ta'ala ya taimaka. Haka, haka, haka. Bari in ɗan yi duk da lokaci Ina son ɗan yi kira ga mazajenmu dangane da abin da.
Wannan